والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أئمة الشيخ ادري لنا بهذا المأذري والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله da wannan safiya ta talata 13 ga watan safar, hijira annabi alaihi salatu wassalam shekara 1440, wacce ta daidai da 23 ga watan goma miladiya 2018. Cikin wannan wata da muke karanta tarihi na Maulan Shehu Tijani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu. To a bisa ruwayar da aka samu ta haihuwar Shehu Tijani ranar 13 ga watan safar aka haife shi. Wasu sun ce 14, sun ce 15, kamar yadda muka yi magana a jiya. Shi yasa Maulan Shehu Ma Sani Kafanga ya assasa tattaunawa akan tarihin haihuwar Shehu Tijani a nan birnin Kano a jakar masallacin Garba Edi. Yau ana yin na shekara 61, jiya aka fara, yau ranar tsakiya, gobe ranar katama. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ba mu munasaba mu ma cikin wannan wata muke karanto tarihin Shehu Tijani gaba ɗayan watan. Domin karanto nubuza wanda mai littafin Fatawar Rabbani ya kawo, ya tsakuro daga cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Saboda haka mun gama wannan ainihin tarifi nasa, muka yi alkawari za mu faɗa cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani a irin wannan rana ta haihuwar Shehu Tijjani 13 ga wata. Muna yi wa Allah godiya ƙwarai da gaske da Allah zai sa mu ɗora a babin farko a wannan littafi mai sirri mai sairi wanda Shek Ali Harazimi Farada, hadimin Shehu Tijjani, Khalifa Shehu Tijjani yana da rai, kuma ƙofar ilimin Shehu Tijjani, shi Shehu Aliyu Harazimi. Wancan Shehu Aliyu Harazimi fa ba fa na Hausawa ba, na Hausawa suna ya ci, akan sa suna don neman albarkar mai sunan, kuma sai a samu albarkar mai sunan. Idan Shehu Tijjani sunansa Ahmad, sunan manzan Allah ne, to in an samu Aliyu wanda ya zama ƙofa ta Shehu Tijjani, to dama akwai Aliyu ƙofa ga Sayyidina Rasulullahi, akwai ƙofa ta ilimin manzan Allah. To manzan Allah ce shi birnin ilimi ne, Ali dan Abi Talib shine ƙofar birnin. To Shehu Tijjani Abul Abbas birnin ilimi ne, Aliyu Harazimi shine ƙofar birnin, wanda tun Shehu Tijjani yana da rai shi Shehu Ali Harazimin ma yau faci an ba shi sirrin mu'awwali, sirrin mu'awwali aka ba shi, aka ce kada ya karanta, da ya je nan ga Uhudu sai ya kwalla ya karanta, a nan ya rasu. Su malamai sufaye suna cewa fana'i yayi ba mutuwa yayi ba, dogon su ma ya kawai aka binne shi da ransa. Shi Shehu Ali Harazimi. To shi ta turo wannan Jawahirul Ma'ani, an ce jawahir kamar lu'ulu'ai na ma'anoni, fatawoyi ga bai zurfafa da aka tambayi Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, ya ba da fatawoyi na ilimai daban-daban. To sai ya samu shi Shehu Ali Harazimi ya samu suna da Jawahirul Ma'ani, ma'ana lu'ulu'ai na ma'anoni. Saboda haka ya fara kawowa a babi na farko, wanda wannan rana ta tarihi ce ƙwarai da gaske da za mu sanya wannan littafi. Duk lokacin da munasaba irin wannan ta taso za mu ke duba shi, da kuma idan karatu kuma ya biyo ta kansa. Inda yanzu muna cikin littafin Durratul Kharida, saboda fiqhun dariƙa yayi mana karanci a yanzu, kamar yadda aikin yake yi mana karanci a yanzu. Abin takeici, dan Tijaniya baya zuwa wazifa. Wannan abin takeici ne ƙwarai da gaske, a ce dan Tijaniya baya zuwa jam'in wazifa, wannan babban abin takeici ne. Abubuwa suna ta ci baya baya baya, Allah ya kare mu. A gurguje dai ya ce albabul awwalu, babi na farko, fi ta'rifi bihi wa bi maulidihi radiyallahu ta'ala anhu. Yace a wannan babi na farko zan yi ta'arifi, bayani In faɗi waye Shehu Tijjani gwargwadon fahimta, wa bi maulidihi, da kuma maulidin Shehu Ahmad Tijjani. Yau 13 ga wata, irin wannan rana aka haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka wa bi maulidihi wa abawaihi, da kuma zan yi magana akan tarihin iyayensa, wa nasabihi, da danginsa, wa ashiratihi, da 'yan uwansa, al'aqrabina, na kusa, ilaihi, wanda suka kusaci gare shi, wa nasha'atihi. Kuma a cikin wannan babu ma zan yi magana a bisa tasowar Shehu Tijjani, wa bidayatihi, da faruwar al'amuransa, yadda ya to, ya to, ya to, ya to, har ya zama yadda ya zama. Ko dubbai, waliyai, kummalu, autadu, afradu, duk suna ƙarƙashin sa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wa mujahadatihi, da ƙoƙarin sa, wa akhadh tariqi irshidihi, da kuma yanda ya karɓi wannan hanya ta shari'a, wa hidayatihi, da shari'a, da rushd da shari'a. Shi hidayatu aiki da shari'a kenan, rushdu kuma hakika take nufi. Domin Kidir ya Allah ya bayyana mana, yana ga Annabi Musa yana tambaye Kidir, yana cewa: "Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushidan?" Irfani kenan, sanin Allah. Fa aqulu, shi Al-Harazmi ya ce, to sai in fara da cewa wa billahi tawfiqu, a gamdakatar da Allah ake neman gamdakatar. Huwa radiyallahu anhu min al-ulama'i al-amilina. Shi Shehu Tijjani Abul Abbasi yana daga cikin malamai masu aiki, wal a'immatil mujtahidina, yana daga jagorori masu ijtihadi, wa mimman jama'a sharafal jursumati wad dini, yana daga waɗanda suka tattaro ɗaukakan nan ta maɓuɓɓugar dukkan alhairi da kuma addini, da wa sharafal ilmi wal amali, da ɗaukakan nan ta ilimi da yin aiki, wal ahwalir rabbaniyyati sharifa, wal maqamatil aliyya, wal himmatil aliya as-samawiyya, wal akhlaqiz zakiyya ar-rahmaniyya, wa tariqatus sunniyya. Yana daga waɗanda suka samu wato ɗaukakan nan ta ilimi da aiki da halaye na Ubangi na rabbaniya, wato kyauta daga Rabbu Allah kenan, a sharifa madaukakiya, da matsayi wanda yake na ƙololuwa, da himma madaukakiya wadda take samawiya, Allah ne ya ba da ita, wal akhlaqi zakiyya, da kuma ɗabi'u tsarkaka, arrahmaniya, baiwa daga Allah arrahman, wa tariqatu sunniya, da kuma hanya wadda take ta sunnar Manzon Allah. Wal ilmin ladunni, ya tattaro ilimi na kyauta daga Allah, wa allamnahu min ladunna ilma, yana daga cikin irinsu. Wa sirri rabbani, da sirri na Allah annafiz tammi, wanda yake zartacce cikakke, wal kawariqil izam, da abubuwa na keta hankali manya, wal karamatil jisam, da kuma karamomi gagga gagga. Al qutubul jami'u, shi kudubi ne jami'i, wal gausun nafi'u, gausi ne mai amfanarwa, wal warisur rahmani, mai gado ne na rahmaniya ta Ubangiji, wal imamur rabbani, jagora ne mai tarbiyyantarwa, man aqamahu Allah fi waqtihi rahmatan bil ibadi, wanda Allah ya tsayar da shi a zamanin sa rahama ga bayin Allah, wa barakatan wa nuran fil biladi, kuma albarka ce, haske ne ga garuruwa. Mawqi'a nazarihi, Allah ya bar Shehu Tijani gurin kallonsa, muhalla nazarin lahi kenan, min khalqihi, a ainihin halittarsa, wa khizanata sirrihi, kuma taskar sirrinsa, wa mazhara nufusi tasarrufihi, kuma shine mabayyana ta ainihin zartar da juye-juyen Allah, tasarrufi na Ubangiji. Wa man ba'a madadihi, kuma Allah ya sanya shi mabubbugar madadinsa, hayyabal madadi wal imdadi, wato gurin kwaranyan madadi da kuma neman ƙari, kasiran na failil ibadi, mai yawan amfanarwa ga bayi. Inda hulkimiya ulkhasatu allati tuqallibul a'yana, a gurin Shehu Tijjani Allah ya bashi kimiyya, wato sinadari na juya abu ya koma wani abu. Ma'ana mutumin wofi idan ya rafe shi, sai Allah ya mai da shi mutumin kirki. Shine kimiyya din anan. Tana wannan kimiyya da Allah ya bashi, Tana tsare wato tasa, wato hila nuhasan nufusi, tana tsare tasa ta cikin zukata, ta maida ita ibrizan, lu'u-lu'u ko kogol zaɓaɓɓe, fi aqrabi zamanin, a takaitaccen lokaci. Kai dai ka san labarin Zu'ununu ɗan fashin nan. Zu'ununu ɗan fashi ne, ɗan daba ne a daji, yana kashe mutane, yana kawo mutane ne musu fashi, yana musu fashi. Saboda haka wasu bayan Allah suka zo ziyarar Shehu Tijjani, sai yake za su tafi, sai yake cewa da su, na kaddamar muku, ku je Zu'ununu ya zama shehin ku. Ku je Zu'ununu, wannan ɗan fashin da ya jura, ku je ya zama shine shehin ku, shine marabbin ku. To siddiƙai ne, ba su iltifati da zuciyarsu ba. Suka tafi cikin daji, ga Zu'ununu, ga 'yan fashi, ga 'yan daba, ga komai. Suka ce, ai Shehu Tijjani ya turo mu, ya ce kai ne ma jagoran mu, kai ne shehin mu. Sai ce, to ni da nake ba mutumin arziki ba, har a mai da ni an jawo ni jiki. Karama Shehu Tijjani ta kama Zu'ununu, take ya aje fashin. Ya yi saranda da fashi, sauran 'yan fashin duk suka zama muridai. Sai aka dore haka. To wannan shine wato tasarrufi na mayar da abin da ba a saba gani bai koma wani abu mai daraja. Allah ya ba mu albarkarsa, radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce a wannan kimiyya da Allah ya bashi sai tasarrufi tana mai da tasar cikin zuciya ta zama zababban gwal a mafi takaitaccen zamani. Fa yasiru zalamuha nuran, sai hasken duhun cikin zuciya sai ya zama haske. Wa huzunuha sururan, bacin ran cikin zuciya ya zama farin ciki. Kuma wannan kimiyya ta sa tana kawar da sha'awa-sha'awai na cikin, wato munanan sha'awa-sha'awai na cikin zuciya, tana tausasa ƙeƙasasshiyar zuciya mai kauri ta zama ta yi ludufu. Wato kawai ma rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi. Wannan kaurarar zuciya ta ɗan adam, himma ta kimiyyar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu tana mai da ta zama ludufi. Fantafa'a bihi jullul ibadi fi aqtaril biladi, sai mafi yawan garuruwa a sasanni daban-daban suka amfana bi madadihi, da madadinsa ar-rabbani, wa surudihi sharif, da wannan gangarowa madaukakiya al-muhammadi, ta gado na Annabi Muhammadu as-Samadani, gado na halara ta Samadaniya, min gairi mujahadatin, ba tare da wani ijtihadi na wahalawa ba, dandanan ame da na banza ya koma na kirki, wala ta'abin, ba tare da wahala ba, bi mahabi faidihi, saboda tsantsar kwaranyansa, wa fadlihi, da falalarsa, ar-rahmani, ta rahmaniya. Al-qudwatul hummam, shi jagora ne gwarzo, misbahu zaman, misbahu zaman, fitila ce ta zamani, wa ainul a'yani, asali ne na asalai, al'ariful kamilu, wato masani cikakke, almuhaqqiqul wasil, mai tabbatarwa wanda ya sadu, al'alimu billahi, masanin Allah, annasiru li sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallama, mai taimako kai da fata ga sunnan nan ta annabin Allah, ma'aikin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zu siratun nabawiyya, ma'abocin sira ta annabta, manzon Allah kenan. Ko ku shi Shehu Tijjani, tarihin san kana karantawa sai ka gane wato koyinsa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sirar san kana karanta ta sai ka kwaikwayo ne da Sayyidina Rasulullahi, wal akhlaqil muhammadiyya, halayyarsa, ɗabi'unsa na manzan Allah. Bahar tauhidi, Shehu Tijjani kogi ne na kaɗaita Allah, wa ma'adinin tafridi, kuma baramu ne, wato abin da ake kwakulowa a ƙasa mai tsada na ɗayantar da Allah. Tauhidi kaɗaitawa, tafridi ɗayantawa. Allahu shi kullum irin wannan tauhidi ko tafridi faɗa ake dan hankali zai kama, domin in maka ce za ka kaɗaita Allah, kai ne za ka kaɗaita Allah ko ko Allah kaɗaitacce ne? Wannan magana ce wadda da almajiran Shehu Tijjanin, ma ka zo ka ce kai za ka yi tauhidi, to kaman yaya fa ne tauhidi?
Ana faɗar tauhidi ne dan yanda ilimi zai kama. Kamar yadda ka san Alƙur'ani magana ce ta Allah da ya turo Jibrilu. Allah ba yare ne da shi ba, baka san yaran da Jibrilu zai gaya wa manzan Allah ba. Shi dai manzan Allah da yake balarabe ne, sai ya fitar da furci na larabci sai ya zama Qur'ani. Amma ba za ka ce Allah balarabe ba ne. To shi za duk fasare-fasare na ilimai ana faɗa ne gwargwadon yadda hankali zai kama. Yanzu idan ka ce wane ai ba su da ilimin tauhidi, mun zo mu koya mutane tauhidi. Sai ka tambayi malami ka ce to ko me tauhidi? Ce kaɗaita Allah. To kaɗaitawa fa, abin da ya kira kaɗaitawa, kamar misali mai fura ta gama, ka gane ai, ta cuccura, sai aka ce kaɗaita furan nan. Ka ga dunkule ta za ka yi ta koma mulmule guda. To da can da kace yanzu ka zo ka kaɗaita Allah, da a rarrabe yake kenan, ka zo yanzu ka haraɗe shi koma guda. Saboda haka tauhidi ma'ana ce wadda ɗan adam hankalinsa dan ya kama ya gane me ake nufi. Amma ba ka dama Allah shi kaɗai ne azalin abadin shi Allah. To shi ne a nan yake faɗar cewa kogi ne na tauhidi da kuma tafaridi. Alwarisul jami'ul murabbi, magaji ne na annabi mai tattarowa, mai reno, annabi dal alallahi, mai amfanarwa, mai shirya da mutane zuwa ga Allah, bi halihi wa maqalihi, da halinsa da kuma maganganunsa. Shehu Tijani adda'i ilaihi bi iznihi, mai kira zuwa ga Allah da izinin Allah, bi khilalihi, da ɗabi'unsa, wa fi'alihi, da ayyukansa. Sadaru suduri. To dai lokaci na gani ya tafi. Ya kawo a can cewa an haife shi shekara ta 1150 daidai. Yau Shehu Tijani shekarunsa 290 daidai, 290, tunda yau muna shekara ta 1440 mai lamba 9. Ita wannan shekara ta sirri ce, lamba 9 ce a cikinta, domin ɗaya ce da guda huɗu guda biyu, da huɗu guda biyu. Kuma shi Shehu Tijani shi kuma shekara haihuwarsa ita ma ramzi take yi, ramzi take yi, domin 1 1 5 in kai haɗe su zai ba da guda bakwai ne. Shi Shehu Tijani Abul Abbas ya haddace Alƙur'ani yana ɗan shekara 7 a hannun malaminsa, wato sai dai Muhammad bin Hamu. Shi wannan malami na Shehu Tijani makarancin Ƙur'ani ne, masaninsa, mai tarbiyyantarwa. Kuma ma yana daga cikin tarihin shi wannan malamin Ƙur'ani Shehu Tijani, mafarki da Allah. Shi wannan malami na Shehu Tijani mafarki ya ga Allah, babbar magana. Kuma Allah ya karantar da shi Ƙur'ani daga Bakara har zuwa Nasi, ya ce haka na saukar da shi. Shi wannan malami na Shehu Tijani. A nan gashi nan za mu ci gaba da karanto daga nan har ƙarshen safar. Za ka sha mamaki, kai ta sadiki kawai. Allah ya karantar da shi Ƙur'ani a mafarki, shi kenan kuma an gama. Eh, masu abu da abinsu. To alhamdulillah. To yan uwa, mu gode wa Allah. Wannan abu ya zo cikin tarihi cikin munasaba. Kowa ya sani an haifa mana abin haihuwa ɗa namiji sati da ya gabata. Yau gashi 13 ga wata. Shi yau ranar sunansa kuma ta zo ranar haihuwar Shehu Tijjani, kuma a cikin watan Safar. Sai muka sa masa suna da Ahmad Tijjani. Saboda haka mun sa wannan abin haihuwa da sunansa Ahmadu Tijjani, albarkacin Shehu Tijjani. Na farko dai sunan ya tattaro a sarari. Na farko shi ma Shehu Tijjani albarkacin sunan manzo Allah ne. Sunan manzo Allah ne. Annabi Isa ina cewa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad. Saboda haka albarkar manzon Allah ta shafi Shehu Tijjani. Shehu Tijjani Abul Abbasi sunansa Ahmad, wanda mun karanci silsilar sa nan. Kuma mu a nan Kano muna da wanda aka sanya wa Shehu Tijjani Ahmadu Tijjani, shi ma ya samu wannan albarka, ya zama mai kwaranye, shine Shehu Malam Tijjani. Saboda haka wannan abin haihuwa da muka sa masa Ahmadu Tijjani, muna nema masa albarkar manzan Allah, muna nema masa albarkar Shehu Tijjani Ahmadu Tijjani, muna nema masa albarkar Shehu Ahmad Tijjani bin Usman.
Muna nema masa albarkar Shehu Ahmad Abul Fatahima, shi ma Ahmad din ne. Muna nema masa albarkar Shehu Ahmad Sukairaj Al-Ayyashi, shehin Shehu Ibrahim. To saboda haka duka dai da duk Ahmadawan da suka zama Ahmadawa magadan Ahmad, to Allah ya gadar da waɗannan asirarai gare shi, kuma Allah ya raya shi, Allah ya raya mu, Allah ya bar mu akan sunnar manzon Allah da wannan ɗariƙa ta Tijaniya da Faila Shehu Ibrahim. Za su zo a zamani wanda yanzu ma zamanin abun tsoro ne, za su zo a zamanin da ya zama abun tsoro. To Allah dai ya tsare mu. Allah kai ne Allah, kai ne hayyu, anta la mutu ya Allah, kai ne Allahn da baya mutuwa. To ga amanar ƴaƴan bayan Allah nan mun miƙa su ga halarka da albarkar manzanka da albarkar waliyinka Shehu Tijani da albarkar khalifarsa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Fatiha da salatul fati. Allah ya raya shi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin,